Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 36. Kisan ɗinta ya rinka yi cikin wani irin salo mai ratsa zuciya. Gaba ɗaya ya rikice, sai numfashi yake fesarwa. A gaggauce cikin kula ya kwantar da ita. Fuskar shi ya saita da nata, hancin suna gugar juna. Yayin da ya cusa hannunsa yana shafa cikinta da ƙirjinta. Ido ya lumshe tare da laso jajayen lips ɗinta da suke sheƙi cikin raɗa da tsantsar so ya ce, "Ummul, ina son ki. Tun da aka haife ki na soki. Fiye da zaton zuciyata. Kai ki yarda da ni, ke ce farin ciki na. Ki cire zargi ko zaton bana son ki. Ki sani ke ce farin ciki na. Zan rayu da son ki a zuciyata har gaban abada. Kai ki ji kaina, ni ma ki so ni. Ki yarda da ni a matsayin mijinki, uban ƴaƴanki." Sai kuma ya shiru yana kallon fuskarta. Yadda ta lamshe ido, hawaye na bin haɓarta. Ita kuwa Ummul lumshe idon ta yi tana kallon fuskar Hamman nata ta tsakanin gashin idanunta. Tana jin yadda ya kife tattausan tafin hannunsa akan kirjinta. Yana mata salon so mai wuyar mancewa. A hankali ta ƙarasa buɗe idanun nata, jin wani damshi na daga akan wuyanta. Cikin raunin zuciya ta kalli fuskar Hamman nata da ke zub da ƙwalla. Wani irin yanayi ta ji a ranta ganin yadda Hamma Umar ke yi mata yanayin so. Shi kuwa zuge zub ɗin rigar ta cikin rauni da sanyi. Ya cusa kansa a kirjinta a hankali, ya rinka murza kan nasa akan kirjinta. Yana wani irin numfashi, gaba ɗaya jikinsa rawa yake. Babu abin da yake iya furtawa sai, "Kairi, ina son ki so mai tarin yawa, ke ce burin raina. Anti tamamu sururi, ke ce cikon farin ciki na." Sai kuma ya kuma kife kansa kan kirjinta. Gabaki ɗaya ya rikita Ummul, ta kasa furta mai kalmar "ba na son ka" da take son faɗa, sai cusa kanta hannunta ta yi cikin sumar kansa, tana damƙe sumar tana ɗan yin miƙa. Kiran sallar magarab da aka yi ne ya dawo da Hamma Umar ɗan hankalinsa. A hankali ya ɗago kansa cikin sanyi ya tsira mata ido tare da cewa, "Ina son ki sabida Allah, ba don wata manufa ko surar jikinki ba." Sai ya kuma rungume ta tare da cewa, "Kuma wallahi tallahi na yi farin ciki da samun aurenki, har abada ba zan yi nadama ba, domin kin kasance wani sashi na jikina. Har kullum ina cikin farin ciki tunda kin zama tawa." Sai kuma shafa fuskar ta, sannan ya juya cikin sanyi ya nufi hanyar fita. Har ya je bakin ƙofar sai kuma ya tsaya jin Umar na cewa, "To ai ni bana son ka, Hamma Umar, bana ƙauna zama da kai, na tsane ka tunda ka raba ni da Mustapha." Juyawa ya cikin zafi da kishi, murya na rawa ya ce, "Wata rana zaki so na, Umar, na tabbatar wata rana za ki kasance mai tsananin suna Kairi, sai dai ban sani ba ko son zai amfane mu, amma tabbas za ki so Hamma Umar ɗinki fiye da kowa a duniya." Sai kuma ya murmushi mai zafi ya fita ya nufi masallaci. Ita kuwa kife kai tai tana kuka tana dukan cikinta da ya fara girma, tana, "Bana son ka, Hamma Umar, bana son cikin nan, ni ba zan haihu da kai ba, na tsane ka, na tsane ka, na tsane cikin naka." Cikin kukan ta wanka ta zo ta yi sallah. Bata tashi a wurin ba har sai da aka yi isha. Sannan ta fito falo ta zauna a ƙasa kan kafet tana kallon TV tashar Bollywood. Shi kuwa Hamma bayan an idar da sallar isha'i din ne ya dawo gida. A falo ya same ta, sai ya kau da kai ya wuce bedroom ɗinsa. Kwanciya ya ran shi cike da tunani kala-kala. Ita kuwa tana ganin ya wuce ta, ta miƙe ta biyo bayansa tana zubta ƙwalla. Da yunwar take ji har jiri na ɗibar ta. Tana shigowa kuwa ta zauna gefensa cikin tura baki ta ce, "Yunwa nake ji, jiri nake ji, duhu nake gani, ni dai bacci zan yi." Kallon ta ya cikin natsuwa ya ce, "Please karki kuka, bari in kawo maki." Kai ta gyaɗa tare da cewa, "To Hamma, in na yi shiru na ci abincin zaka zubar min da cikin ko?" Kai ya jiyo tare da cewa, "Eh, za mu yi shawara." A haka ya kawo mata abincin da Nanne ta haɗo masu, ya zauna suka ci suka sha, sannan ya tattara wurin. Ita dai bin shi da ido kawai take yi. Shi kuwa wanka ya yi, sannan ya fito ya murza jikinsa da mai da turaruka, sannan ya haɗo mata ti ya kawo mata. Babu su ta karɓa ta ajiye a gefenta, sai kuma ta juya suna fuskantar juna. Cikin zaƙuwa ta ce, "To a cire cikin." Murmushi cikin hikima da tunanin dabararsa za ta yi mishi aiki, don ya gama sanin Kairan akwai wauta. Ita kuwa ganin yayi murmushi ne ta rinka ya rafa hannu da tutture kafafu, dan tana ga ya mamai da ita mahaukaciya kenan. Da sauri ya jawo ta jikinsa cikin hikima, ya tura hannunsa cikin rigarta, ya dan murza cikin a hankali, ya dago fuskar ta cikin raɗa ya ce, "Kina son in cire ciki na ko?" Da sauri ta ce, "Eh, a cire, yana damuna." Ajiyar zuciya ya sauke cikin hikima da wayo da dabaru irin nasu na doctors, ya ce, "Ki daina kuka, zan cire ɗana tunda ba kya son sa, amma fa ba yanzu ba, da in na ce zan cire sa yanzu za ki iya mutuwa, kuma yarinyar ma za ta iya mutuwa. Kin ga su Abba da Daddy za su gane, kuma Allah zai yi fushi da mu don mun yi kisan kai." Da sauri ta kalle shi tare da cewa, "To Hamma, sai yaushe za a cire cikin?" Murmushin jin daɗi ganin hikimarsa ta yi aiki a sauƙaƙe.
Rungume ce ya ƙara yi cikin sauƙi ajiyar zuciya, ya ce, "Sai cikin yayi wata 7 sai in cire shi, sai na sa ɗana a cikin kwalba. Daga nan in ci gaba da rena abina. Ke kuma kin ga shi kenan kin huta. Sai in ce wasu Abba 7 ni kika haihu." Ido ta tsara mai cikin nazartar maganarsa. Shi ko sai shafa cikin yake yana lumshe idansa. A hankali ya buɗe idon nasa, jin tana cewa, "Ni dai a wallahi har wata 7 gaskiya ba zan iya ba." Kallanta ya cikin sanyi ya ce, "Ai kamar yau ne, kin ga fa yanzu cikin ya shiga wata na 4, kin ga kenan wata 3 kawai za ki ƙara." Da sauri ta ce, "A'a, ni ya canza dabara." Ajiyar zuciya cikin jin daɗi ya ce, "Yau wato dabara ta biyan ta fi sauƙi, sai dai na sani ba za ki yarda ba." Da sauri ta ce, "Faɗa min in ji, zan yarda." Murmushi ya sannan ya ce, "In kina son cikin ya zube da wuri, sai kin yarda da ni na rinka yin fakala da ke kullum, safe da rana da yamma, kuma ki rinka taimaka min mu yi sosai. Hakan zai sa bakin mahaifarki ta buɗe. Daga nan baby za ta faɗo, sai in ce wa Abba zubar gaske ne, kuma Adam ba zai dake ki ba." Cikin rashin fahimta ta ce, "Hamma, mene kuma fakala da zamu rinka yi safe da yamma da dare da rana?" Ƙara matsota ya cikin kau da kai, ya lumshe ido tare da cusa hannunsa akan mararta yana ɗan shafawa ya ce, Baki san fakala ba?" "Eh, ban sani ba." Zip ɗinta ya zuge cikin kasala ya ce, "Saduwa ne fakala. Ki yarda da rinka kusantar ki kullum aƙalla sau 3, kuma ki taimaka min mu yi komai tare. In kin yarda dai, ba mamaki cikin ya zube kafin wata 7 ɗin ma." Baki ta tura ta ce, "Kai dai ka fiye jaraba, kuma ka sani ni bana son ka." Kafaɗin shi ya ɗaga tare da cewa, "To kin huta, sai ki jira wata 7 ɗin in baki yarda ba." Shiru ta tana tunani, shi ko kan gado ya koma ya limshe idonsa kamar mai yin bacci. Tare da a zaune tana nazari, sannan can ta miƙe a hankali ta koma kan gada. Cikin sanyi ta zauna gefen sa, murya can ƙasa ta ce, "Na yarda, Hamma." Kau da kai ya yi ta murmushi, sannan ya sa hannu ya jawo ta jikinsa. Kayan jikinta ya zare mata, sannan ya zare nasa blanket ya jawo ya rufe su a hankali. Ya sa hannun shi yana murza albarkatun ƙirjinta. Shiru ta cikin limshe ido, ganin bata taimaka mai bane yasa ya ce, "Ko dai ba kya so ne in barki da cikinki?" Cikin kasala ta ce, "Ina so mana." Murmushi yayi sannan ya ce, "To ki taya ni mana mu yi tare. Duk abin da ne miki ke ma ki yi min. In ba haka ba in fasa taimakon." Babu musu ta fara maida mishi martani, gaba ɗaya sun gigice sun shiga duniyar ma'aurata. Ita kanta Ummul, salon Hamman nata na yau ya wuce zatanta. Shi ko Hamma Umar ya samu gamsuwa iya gamsuwa da 'yar ƙanwarsa, sai albarka yake saka mata. Haka suka kwana makale da juna, ko da gari ya waye yana dawowa masallaci kai tsaye ɗakin Ummul ɗin ya wuce. Ya kwashi garar kafi shayi daɗi. Haka rayuwa ta juyawa tana tafiya gaba ɗaya. Yanzu Hamma Umar ya jarabe ya ba wa Ummul ɗinsa wasu lokutan har yana jin tsoron kar da cikin ya zube, dan shi da kansa ya san jarabarsa ta yi yawa. Cikin ko yana nan daram, sai ƙara ƙwari da lafiya da watsalwatsal ma da yake yawan yi. Ummul kuwa har kwanan gobe bata taɓa jin son Hamma Umar ɗin ba, haka kuma bata taɓa yin wani abu don ta faranta mai rai ba. A gida koran da Hamma Umar ya mari Adam suna tafiya, Adam ya koma falon nan ne cikin takaici da jin haushin kanwar tasa. Ya shafa kumatunsa ya kalli Sadiq da ke gefensa, rai a ɓace ya ce, "Ni Hamma Umar ya mara akan na da ki Umar don ta yi mishi laifi." Dogon tsaki Sadiq ya ja cikin takaici ya ce, "Wallahi tallahi da a bare Hamma Umar ya auro Umar, wallahi sai in ce ta asarce mana dan uwanmu. Kalli fa yadda ta maida Hamma Umar kamar bawanta. Ina jin baƙin cikin yarinyar nan wallahi. Duk ran da na kama ta sai na ballata." Ya ƙara shi magana yana nuna yadda zai ballata. Tsaki Adam ya ja cikin takaici ce, "Duk ta mai da Hamma Umar shanyaye, soko ya zama tamkar sakarai." Aliyu ne ya ɗanye ƙasa da kansa ya ce, "Ni ina jin tausayin Hamma Umar na wahal da shi." A jiya zuciya ne ta sauke cikin kallon yaran nata, a hankali ta ce, "Ba Umar ke wahal da Faruk ba, soyayyar Umar ce ke wahal da shi." Cikin mamaki Adam ya ce, "Son Umar kuma? Nan ne Hamma Umar yana son Umar ne? Ai ba son ta yake ba, haɗa su fa aka yi. Ko kin manta? Ni dai ina ga girman alƙawarin da ya ɗauka ne ke wahal da shi ko?" Kai nan ne ta juyawa ta kuma juyawa cikin sanyi ta ce, "Faruk yana son Ummul Adam, ba ku gane hakan ba ne, kuma son da Umar ke wa Ummul na asali ne tiran da aka haifi Ummul." Sai kuma ta yi ajiyar zuciya ta ci gaba da cewa, "Turan da aka haifi Umar, Umar ya bata matsayi mai girma a rayuwarsa. Bayan na haifi Umar, Umar shine mutum na farko da ya ɗaga Umar, yana ɗaga ta ya rungume ta cikin tsananin farin ciki, sai kuma ya kalle ni ya ce, 'Nan ne da ɗa namiji ne da na samu magaji, amma yanzu ma bai ɓaci ba, insha Allah za ta haifo min takwarana kuma ya rima na.' Ina jin abin da Umar ya faɗa sai na yi dariya na ce, 'A ita ma taka ce.' Haka daga wannan ranar Umar ke ɗawainiya da Umar, renanta kaf shi yake yi.
A kwana a tashi har ta fara girma, so shi ko a lokacin an kai shi karatu Indiya. Bayan ya gama ya dawo kuma. Sai ya zama ba sa shiri da Ummul saboda shi mutum ne mai nutsuwa. Ita ko Ummul tana da kauɗi da tsiwa, ga yawan faɗan da take yi da Aliyu. Tana cin zalunci, shi ko Umar baya son zalunci. Tasowa kuma ya zama shine matsayin mahaifinku. In abbanku baya nan, shi yasa yake bada kulawarsa akan Ummul sosai. Yayin da ita ko ta ɗauki hakan a mizanin ƙiyayya. Kai suka jinjina su duka, ita kuma ta ci gaba da cewa, kuma duk da haka dole ku ɗauki mataki kan halin Ummul ɗin don a samu ta gyaru. Amma fa kar ku yi a gaban Umar. To a haka fa daga ranar suke cike da takaicin Ummul ɗin a rayukansu. Kwanaki sun ja, makonni sun ja, watanni sun ja. Ya Usman kuwa kullum sai ya sa ranar dawowa sai ya ɗaga. A haka har cikin Ummul ɗin ya cika wata 7. Yayin da a gefen Umar kuwa kullum cikin tashin hankali yake da matsa mai da Ummul take yi akan a cire cikin. Ya samu dai yanzu ya lallaba ta akan sai cikin ya cika wata 7 da kwana 7. Yau Monday tun sassafe Hamma Umar ya shiryo da Ummul ɗinsa suka nufo gida dan ya Usman yau zai dawo a cewarsa. Yau kan ba zai ɗaga dawowar ba dan cin kewar Umar yake ji tamkar sun shekara 10 ba su haɗu ba. Abin mamaki, suna isa gida, a harabar gida Hamma Umar ya hango Usman ɗin ya nufo gun cikin sauri yana murmushi mai cike da farin ciki. Hamma Umar kuwa da Umar har rigirgen fitowa suke yi. A motar suna fita, Umar ta ruga a guje cikin ikon farin ciki da sowa da rakaɗi tana, "Oyoyo, ya Usman na ya dawo! Hamma Umar, kalli ya Usman nawa ya dawo." Shi ko Umar zuciyar shi ce ta rinka bugawa da ƙarfi yana kallon da Usman ya rame sai farin da ya ƙara shi ko. Shi ko Usman ganin Umar da ya da ƙaton ciki, a take jikinsa ya kama rawa cikin tsananin firgici da tsinkewar zuciya. Gabaki ɗaya gaban jikinsa suka rinka rawa, zuciyar shi na harbawa da ƙarfi. Dafe ƙahon zuciyarsa a daidai lokacin da Umar ta faɗa jikinsa, daidai lokacin kuma Hamma Umar ya ƙaraso gare su. Bude hannayensa ya haɗe su baki ɗaya ya rungume su. Lokaci ɗaya ya ji wani irin karaya a zuciyarsa. Abin mamaki, sai ga Hamma Umar yana kuka cir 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 rungume da ƙaransa da matarsa. Kuka sosai yake yi yana shinshina wuyan Usman ɗin. Kuka Hamma Umar ɗin ne ya ƙara tono dafin zuciyar ya Usman ɗin. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Hamma, kuka kuma?" Sai kuma tari ya sarƙafe mishi, tarin da yake yi da ƙarfi yana numfashi sama-sama ne. A gigice Hamman ya tallafo ɗan uwan nasa, daidai lokacin Usman ya wani irin yunƙuri da kakari. Sai ga tarin ya ƙara turnuƙo shi, tarin da yake yi sosai har da idanunsa na fitowa waje. Gabaki ɗaya jijiyoyin kansa da na hannunsa suka taso ruɗu-ruɗu. Sai ƙara rungume Hamma Umar ɗin nasa yake yi yana wani irin murmushin ƙarfin hali. Ita ko Ummul gabaki ɗaya jikinta rawa yake yi. Ta riƙo hannun ya Usman ɗin tana zaro ido, murya a hargitse ta ce, "Wayyo Allah na, wayyo Hamma Umar, kalli ya Usman." Sai ta kuma fara kuka ita ma tana, "Ya Usman, har yanzu kana wannan taron da aman jinin? Ko shin doctors ba su duba lafiyar ka bane?" Kai ya rinka juyawa jikin cushewar numfashi da zufa da ke tsatsafo masa duk ta inda hudar gashin jikinsa yake. Hannu na rawa ya tallabo haɓar Umar ɗin da hawa yake zuba tamkar an buɗe famfo. Idanun shi kamar za su faɗo ƙasa, yana kuka har da shashsheka. Ido ya kuma tsirawa Hamma Umar ɗin nasa cikin dauriya ya rinka juya mashi kai cikin tarin ya ce, "A zatona zuciyar Hamma Umar na tana da ƙarfin da za ta iya jure mutuwa ta ma bare ɗan tarina, amma kash, sai gashi ina raye ma kana min kuka. Ashe in na mutu gatan da zaka yi min kenan, Hamma na? Ashe ba za ka iya cin jarabawarka da Allah zai maka ba? Hamma Umar, ka dai sani dole wata rana zan mutu ko?" Kai ya rinka juyawa cikin kuka yana ƙara rungume sai yana cewa, "Usman, ba ni da kamar ka. Kullum cikin fargaba nake, ni ma da kaina ban san ya rayuwata za ta kasance mun ba in ba kai. Usman, ba zan yi maka gatan kuka ba, ba zan zubta ma hawaye ba, zan zame ma mai gatan yi masu sutura da addu'a. Usman, ina jin tsoron jinin da kake amayarwa." Cikin sauƙi ajiyar zuciya dan tarin ya ɗan lafa, sai ya kuma yi murmushi. Ya kalli Umar ya kuma nuna ƙaton cikinta, sai ya kuma kalli Hamman nasa cikin salonsa na abin dariya. Ya ɗan ture su ya ja baya kaɗan, sannan ya gyara murya. Ya gyara zaman hularsa ya ɗan buɗe kafaɗa cikin salon girma. Ya ce, "Na zama baba yanzu, na wuce yaranta. A daina ji min tsoron mutuwa, ko na mutu ga magajina." Sai ya kuma sunkuyowa setin cikin ya ce, "Ni baba za ka kira ni." Cikin jin daɗi Hamman Umar ya kalle sa tare da cewa, "Ai dama kai ne babansa, na bar maka shi, ni dai mahaifinsa ne kawai, amma kai ne baban shi." Murmushi yayi cikin farin ciki, sannan ya kalli Umar da ta tura baki tana hararar cikin. A hankali ya ce, "Allah ya ɗayyaba min baby, maman baby."
Cikin zubta ƙwalla ta murmushi tare da kallonsa ta ce, "Ya Usman, ina son ka yayana." Dariya yi, sannan ya ja hannun Hamman nasa suka nufi cikin gida. Yana cewa, "Allah ya ɗaye ba." Kai tsaye falon Abba suka nufa, inda baki ɗaya gidan suke zaune a falo suna ta fira. Suna shiga su duka uku suka zauna gaban Abba da Dadi. Cikin hafi Abba ya kalle su tare da amsa gaisuwarsu. Sannan ya kalli Hamma Umar ya ce, "Faruk, ya gidan naka, ba wata matsala ko?" Kai ya gyaɗa a hankali ya ce, "Abba, matsalar dai cikin ya yi wa Ummul nauyi." Ya Adam ne ya watsa wa Ummul ɗin harara tare da cewa, "To a haka kowa ke haifar yaransa, har in ba a yi dace ba, yar ta nuna ba za ta yi wa iyayen nata biyayya ba." Hararar da Hamman ya mishi ne yasa ya kame bakinsa. Ya Sadiq ma sai hararar Ummul ɗin yake, yana jin tana gaida shi ya ƙi amsa. Ya Usman kuwa Hajjaji ya kalla cikin murmushi ya ce, "Hajjaju, kin ga fa na girma na zama baba. Da haka dai karki kuma ce min yaro ba." Dariya suka yi baki ɗayansu, sai kuma suka jiyo gun Aliyu da yake hararar Ummul yana janye plate ɗin abincin gabansa yana cewa, "Wallahi ke dai kin banu da kwaɗayi, kina ta kallo na salon na ƙware. Ni ba baki zan yi ba, tunda aiki yanzu ba 'yar gidan nan bace ba." Hamman ne ya kalle ta cikin kula ya ce, "Zaki ci abincin ne?" Kai ta gyaɗa a hankali ta ce, "Eh, yunwa nake ji." Adam ne ya tsoke fuska tare da cewa, "Uban me ya hana kiki girkin a gidan kiki ci?" Hawaye ta fara ƙoƙarin zubtawa, ganin haka Hamman ya miƙe a tare da cewa, "Taso mu tafi gidan Amina, za ta miki duk abin da kike so, bar masa abincin gidansu." Miƙewa ta idan ta san in ya tafi ya barta za su iya mare ta. Shi ko Hamma Umar hannu ya sanya ya kamo na Usman, sannan ya ce, "Tashi mu tafi." Dariya ya sannan ya miƙe suka fita. Nan ne ko kallon su take cikin ƙaunar yadda suke ƙaunar juna. Ta ce, "Ku gaida min amma ku ce sai gobe Aliyu zai kawo mata aiken nata." To, suka ce, sannan suka fita. Suka nufi gidan Amin nasu. Suna fita, Abba ya kalli Adam da ke bin bayan Ummul da harara ya ce, "Adam, me kuma Ummul ta aikata? Dan na lura fushi kake yi da ita." Zama Adam din ya gyara, sannan ya kwashe labarin yadda suka yi da Ummul da Hamma Umar din ya faɗa wa Abba. Gabaki ɗaya falo shiru suka yi don yadda Abba da Dadi suka hatsala. Faɗa suke yi sosai tamkar za su bugi babu. Daga ƙarshe faɗan ya dawo kan nan ne cikin tsananin fushi. Abba ya ce, "Khadija, na lura ke ce kike ɗaurewa Ummul gindi, take yin abin da ta ga dama. Shin dan na haɗa ta da ɗan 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 uwana, ai ba wai yana nufin ta yi ta tozarta mun da shi ba. Ashe ban sani ba, ban isa da Ummul ba? To wallahi zan ɗauki mataki a kanta." Ita kam nan ne gaba ɗaya takaicin Ummul ya ishe ta, tun da gashi laifinta ya shafe ta. Dama in yaro ya abu mara kyau, to fa koya uwa za ta yi sai an ga laifinta. Shi ko Abba da Dadi kan Adam ɗin suka haura da faɗa. "Ai kai ma baka da wani amfani tunda ka kasa ɗaukar mataki a kanta. Kuma tunda na dawo baka gaya min ba, sai yau yau ɗin ma sai da na tambaye ka. To daga yau ne na baka izini da umarni. In Ummul ta sake yin abu makamancin wannan, kai mata duka sai ta kwanta jinya, tunda ba ta jin magana." Hajjaju ce ta ja tsaki tare da cewa, "Yarinya sai taurin kai kamar arnan farko, a mata dukan shine maganinta." Ita konan ne shiru kawai tai, tana jin suna ta faɗa. Haka dai suka yi ta faɗa, daga bisani suka watse. A gidan Ami kuwa, suna shiga gidan ya Usman ya nufi falon Ami yana, "Ami, Ami, Amina, ina kike ne?" Ami da ke kicin cikin tsananin mamaki da jin murya autan nata ta fito. Inna ma da sauri ta fito daga bedroom ɗin nata. A falo suka same shi, yana ganin Amin nasa da sauri ya ƙarasa gabanta. Cikin tsananin kewar juna ya rungume ta. Ita ma kuwa sai murmushi take tare da hamdala. Hama Umar kuwa da yanzu ya shigo tare da Ummul, mamaki yake yadda shi Usman babu ruwan shi, ba kunya babu nauyi yake rungume Amin tasu, abinda shi ko ba zai iya ba. Ita kuwa Ummul cikin sanyi ta matso kusa da Amin, a hankali ta ce, "Ami, ina kwana?" Da sauri Amin ta ture Usman, sannan ta kama hannun Ummul suka zauna kan three-seater. Inna ko ta zauna kan one-seater tana ta fuskantar su. Shi ko Usman ɗaya gefen Amin ya zauna kamar yadda ya saba. Shi ko Hamma Umar a hankali ya matso gaban Amin ya zauna a ƙasa kan kafet, sannan ya rusunar da kansa tare da cire hular kan nasa ya sunkuyar da kan nashi. Murmushi Ami ta yi, sannan ta sa hannu ta dafa kan nasa kamar yadda suka saba. Cikin tsananin farin ciki ta ce, "Allah ya muku albarka, Allah ya tsare muku da zakatanku da imaninku, Allah ya jibanci lamuranku, amin amin." Suka amsa baki ɗaya, sannan shigo Usman ya juyo gaida ta cikin hafi. Ta ce, "Usman, ya jikin naka?" Da sauri ya kalli Hamman nasa da ke shirin yin magana, sai ya kuma kalli Amin ya ce, "Ni na samu lafiya, please a daina yawan ce min ya jiki. In dai ba so kuke yaron da Ummul za ta haifa shi ma ya fara ce min ya jikin ba." Dariya suka yi baki ɗaya, sannan ya kalli Ummul ɗin ya ce, "A cici, a kawo miki abincin ko?" Kai ta sunkuyar, ita ko Ami tana jin haka Ta koma kicin ta haɗo masa abincin ta kawo masu. Inna ce ta kalli Usman ta ce, "Kai angona, tare za mu ci fa, don yau amarci zami." Duk dariya suka yi. Shi ko Hamma Umar abincin ya haɗa masa a plate, sannan ya kalli Umar da Usman ya ce, "Ku sako ku ci abincin." Sakowa suka yi suka fara ci, don ita Ummul da Ami tamkar uwa da ya suke ma. Shiru Ami ta zuba masa idanu ganin Usman da Ummul ke cin abincin. Shi ko Umar sai in sun ci ya ƙara masu, sannan ya haɗa masu ti a hankali. Ta ce, "Faruk, kai ba za ka ci ba ne?" Kai ya jinjina, sannan ya kalli Ummul ɗin da Usman ya ce, "Amina, na fi buƙatar in ga su ɗin sun ci." Marmashi Usman ya kalli Ummul da ke ta faman ɗuri ko a jikinta. Ita ko Ami sai ta haɗa wani ci ɗin, sannan ta miƙo wa Umar ɗin ta ce, "Karɓa ka sha, kai kullum kan kula da Usman kake ƙarewa, sam baka kula da kanka." Marmashi ya karɓa yana sha tare da cewa, "To Amina, na gode." Ita ko Ummul tana gama cin abincin ta yi miƙa tare da kallon Ami ta ce, "Ami, bacci zan yi." Cikin jin daɗi Amin ta ce, "Taso mu je ki hawa gadona ki yi baccin ki." Haka ta je ta kwanta, su ko suka yi tafiyar abansu. A nan suka wuna har yamma, sannan suka sallame su suka koma. A gidan ma suka ɗan yi fira. Bayan sallar isha ne Hama Umar ɗin ya kwashi Ummul ɗinsa suka koma gidansu cikin Damaturu.